Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallo da sauraron tashar New Africa TV Hausa, barkanmu da wannan safiya ta ranar Lahadi. Barkanmu da sake shigowa cikin wannan zaure na Hantsi Leƙa Gidan Kowa, wanda aka saba kawo muku shi a kowane safiyar mako. Kamar yadda muke a cikin wannan zaure, ko in ce wannan ɓangare na Babu Maraya Sai Rago, inda ya saba kawo muku ƙayatattun shirye-shirye domin nishaɗantarwa, ilmantarwa da kuma faɗakarwa. Yau ma bai ƙasa a gwiwa ba, ya sake gayyato muku babban bako din jin mai tarbi suka zo muku da shi ko?
Haka.
Wanda ni Khadija Mustapha Hussein zan gabatar tare da abokin aiki na
Abdulaziz Rabiu Jikar Liman.
To Malam Abdulaziz, masu kallo ba sun shirya sun kakkarkaɗe wurin zaman su domin jin me kuka zo muku da shi a cikin wannan ƙayataccen zaure naku na Babu Maraya Sai Rago.
To ina ganin kai tsaye, Malama Khadija, mu fara ba su mabuɗin kunne tukunna.
Gaskiya ko, don su shirya.
Kan inda muka tsaya tare da babban bakon namu na musamman.
Kwarai da gaske. To masu kallon mu, kamar yadda Malam Abdulaziz ya ce, to mu ba ku dama domin karkaɗa kunnuwan ku, ku shirya don jin me babban bakon mu ya zo mana da shi. To yanzu masu kallo da sauraron mu, ku shakata da wannan.
Ya abin nan yake ne yau sama ta canja kama, babu mai al'ajabi idan na ce annabi ne. Ba abin al'ajabi idan sama ta ƙara sama, duka sauyin lamari cikin isar annabi ne. Shi yake bauta ma ilahu tun babi biyar, babu kamsu salawatu, babu ban babu mayar, wanda harshensa ya fara furta Allah akbar, la sharika lakallahu, duk faɗin annabi ne.
Sannu uwar manya ta annabi mai babban motsi karima. Sannu uwar manya ta annabi mai babban motsi karima. Na daga hannaye na roƙonka majibanci. Babu abun bauta bayan ka ilahu macancanci. Ƙara mini hikima da ilimi wanda kake ɓanci. Ahlul baiti da shi na ambaci tsokar wani garci.
Bi ƙara salati ga ɗaha khairin wara, wanda duk mai matsayi ba zai yi tamkar sa ba. Rabbi ƙara salati ga ɗaha khairin wara, wanda duk mai matsayi ba zai yi tamkar sa ba. Jalla mai tsarkin siffa, mai tsarkin siffa, gani yau ma gaban ka Rabbi na ran kwafa, dan ka buɗe mini sirrikan yaban musu kafa, wanda duk juyin rayuwa ba zan bar shi ba. Alfa alfu salatin alaihi nurin salam.
Da amincin Allah su ƙara tabbata a wajen shugaban halitta, cikamakin annabawa, ɗan gatan Allah, manzonmu sallallahu alaihi wasallama, da iyalan gidansa da sahabbansa da dukkanin waɗanda suka biyo bayansa da kyautatawa har izuwa ranar sakamako. Ina addu'ar Allah ya sanya ni da Malama Khadija da babban bakonmu da kowa da kowa cikin masu kyautatawa.
Sun gaba har sun bazo kunnuwa sun ji baka sa
Har da masu kallo da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci. Muna kuma roƙon Allah ta'ala ya ƙara mana soyayya da kuma biyayya wajen shi dai shugaban halitta, ɗan gatan Allah, Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Malama Khadija, yau ranar Lahadi ita ce fa ranar da gabaki ɗaya al'ummar Sudan suke gudanar da bukukuwansu na wato ainihin wannan wata na Maulidi.
Ka ce al'ummar musulmi da dama.
Eh to, musamman ma dai a wannan ƙasa ta Sudan. Da haka a madadin gabaki ɗaya wato ainihin cibiyar gudanarwa ta tashar New Africa TV Hausa tun daga farkon har zuwa ƙarshe, muna taya ɗaukacin al'umma wannan murna, muna kuma addu'ar Allah ya ƙara mana soyayya ta manzo sallallahu alaihi wasallama, ya kuma ba mu ikon ci gaba da masa biyayya, domin Malama Khadija, ina ganin biyayya ita ce kan gaba.
Ita ce soyayya kuwa.
Biyayya ita ce abin da ya fi kamata ka fi mai da hankali a kanta.
Kwarai da gaske, ka ce kana son shi ba kai mai biyayya, me kenan?
To kuma ina ganin haka abin yake.
Haka ne.
Kai tsaye dai kada mu cinye lokacin babban bako yana zaune. A karan farko, wato muna yi wa babban bakon namu, Malam Muhammad Ibrahim daga ƙasar Sudan, barka da shigowa cikin wannan shiri mai albarka.
Barka, barka.
Malam Muhammad Ibrahim, a gaisa da masu kallon mu.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ina gaishe ku da wannan wata na maulidi, wanda duk muna farin ciki da haifuwar manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
To masha Allah. A Malama Khadija, kamar yadda wancan makon ya gabata, ko in ce makonni kusan biyu muna magana akan abin da ya shafi ba maraya sai rago.
biyu da suka gabata, sai Da muka
Yau ma kuma za mu dora. To amma yau batun namu zai tattauna akan iya sana'ar ne ko akwai wani abu da za mu hada da shi?
A'a, ai ka jijjiga musu, haɗa musu duka.
Wato da ilimin gabaki ɗaya.
zaburar da su da ilimi kuma gaba ɗaya, tunda shine tushen komai.
To masha Allah, babban bakon namu, kaji abin da za mu tattauna, wato mahimmancin sana'a da kuma ilimi a wajen 'yan uwa matasa, tun daga maza har izuwa mata.
Mata.
Domin kasan Malama Khadija tana zaune, ba a ce iya maza a yi shiru ba.
A'a, ai duka, saboda matasa, an kace matasa ai ya kunsa duka biyu.
Ya ƙunshi maza da mata.
Yawwa.
Haka. To kai tsaye a Malam Muhammad Ibrahim, kaji abin da shirin namu zai mai da hankali a kai. Magana za mu yi akan mahimmanci na sana'a, kamar yadda sati 2 da suka gabata muka yi magana a kai. To amma yau sai muka samu ƙari. Wannan ƙarin shine ilimi, kamar yadda Hausa suke cewa ilimi gishirin zaman duniya. Sannan shi ilimi tamkar wato ainihin wani haske ne wanda da shi ne ɗan adam yake haskawa ya gane menene a gabansa, me ya kamata ya yi, ta wace hanya ya kamata ya bi.
Jigon rayuwa ne. Haskawa, yake ganin hanya.
To a yau sai aka gwama abun, ilimi da kuma wato ainihin sana'a.
Kaga shirin zai zo da wani salo kenan, ko in ce ya taho da wata fuska ta daban.
To Malama Khadija, na ga tun da bakin ki yana motsi, ban sani ba ko tambayar farko daga wajen ki za ta fito.
To ko in ce da ni da masu kallon mu ma daukaci gaba ɗaya, Malam Muhammad, muna sake maka barka da shigowa. Kamar yadda masu kallon mu suka jejjero, Malam Muhammad, muna so ka ba mu takaitaccen, in aka ce mutum, akwai bambanci tsakanin mutumin da yake da ilimi, kamar da ake ta zaburarwa a nemi ilimi, a nemi ilimi, da kuma wanda za a ce yau gashi bai yi karatu ba. Akwai bambanci da za a ce na daga halaye da abubuwan da suka keɓanta da wanda bai da ilimi.
Wato bambancin mai ilimi da mara ilimi. Na'am.
Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah. Na farko ana neman bambancin tsakanin mai ilimi da marar ilimi. Akwai ayar da take cewa yani hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Kaga akwai bambanci, ana tambayar cewa yastawi, za a iya gama wanda ya ilimi da wanda ya
Shin ka iya daidaita mai ilimi da kuma wanda baya da ilimi?
Afaman yamshi mukibban ala wajhi ahda amma yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. To dai duk dai tana nuna cewar hatta ƙwaƙwalwowi zatu da aka yi tsari na ƙwaƙwalwar mutum ya zamo akwai uqul, muna ce musu uqul, akwai aqli, mu ce masa aqli wazi kenan, mai wanda yake bambance Hankali mai wanda yake bambance wannan ya yiwu, wannan bai yiwu ba.
Wato hankali kenan.
Shine muke ce,
Wannan baki ne, wannan fari ne, wannan mai kyau, wancan
Wannan mara kyau ne.
wannan mara kyau. Kaga wani ya zama to aqli wazi, ba da mu zo aqli mudrik, اللي هو aqli mudrik wanda zai nemi ilimi ya amfanu da shi, ya ilimantar da shi. Bayan wannan akwai aqli muke ce mai aqli hakim, اللي هو wanda zai zamanto shi tukun na farko ya gama waza, zai iya bambanciya bainin na gaskiya da rasan gaskiya.
Da ƙarya.
Kuma na biyu ya zamanto mudrik, iya da idrak, iya da ilimin cewa ya zai rayuwa da mutane, ya zai rayuwa da kansa. Bayan nan sai ya zo ya zamo hakim.
Wato mai hikima.
Aqli Hakim mai hikima, wanda zai zamanto duk wani maganansa da zai ba mutane za su iya amfani daga shi.
Eh, mai faɗakarwa ce.
Bayan nan da ƙarshe za mu zo mu ce aql rashid, اللي هو wanda zai zamanto yani aqli rashid innan aqli ne wanda kowa yake manna shi ya zamo yani iya so ya kai kansa. Alli huwa aqli da ya zamanto na annabawa, na sahabbai, na mutanen da su zamanto duk wani abun da za su yi wanda aka ce mai rushdi kenan, ya kai da top point.
Wato wasu ababen kwaikwayo ko ababen koyi.
Eh, ko kuma a ce kowa na so ke banta da wannan.
ya Zamanto shi ma ai koyi da shi ba, shine wanda ya kai wanda muke ce masa aqli rashid. To shine ka gani mutum inda ya zamanto ya bibiyo wannan Mataki na ƙarshe.
Wato mataki na can ƙarshe.
Shine aka zo a wata aya ta zo iz awal fityatu ila al-kahf Faqalu rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina Rashada.
rashada.
Ka gani, sun nemi rushd a ganna. A hakan aka zo kuka ce matasa alli huwa
To dama kai tsaye abin da nake so in dan jawo ka baya kenan. A sau da yawa, Malama Khadija, idan aka yi magana ta ilimi, wasu daga cikin matasa suna ɗaukar ilimi a matsayin wani abu ne na mutanen da shekarunsu suka fara ja, ma'ana waɗanda ba matasa ba. A matsayina na matashi ɗan shekara 30 ko 28 ko da 9 ko da 5 ko 20 ma, sau da yawa wasu masu irin wannan matakin suna kallon in aka ce ilimi to abu ne da ya shafi ɗan shekara 50, 60, 70, wato dai manyan mutane da shekarunsu suka fara ja. Kai tsaye za mu so babban bakonmu a nan ya mana fashin baki akan shin shi ilimi iya matasa ya danganta da shi ko iya waɗancan masu shekarun, ko a'a shamil ne, ya haɗa kowa da kowa, ya tattara a guri guda?
Ya
Shi dai ilimi ya kamata ya zamanto ya tattara kowa da kowa, da matasa da manyan duka. Tunda shi neman ilimi ina ganin shi ibada ne. Kuma Rasul sallam ya ce yani talab al-ilm faridatan ala kulli muslim.
Talabul ilmi Wa muslimatin, haka.
Kuma akwai Aka zo ake cewa talab al-ilmi min al-mahdi ila al-lahd. Ka gani, tun lokacin da aka haife ka Kai mutuwar ka.
har izuwa mutuwa. Wato ba a daina shi.
Kaga ba za a daina shi. Don haka to ilimi bai kamaci mu ce kawai ba ya shafi ɓangaren mutane.
Bi ma'ana su matasa 'yan waɗannan shekaru ƙananu.
matasa, Duk wani stage, wani Mataki na umur, na shekaru, ya kamata mutum ya nemi ilimi a wannan, tunda ilimi ganda na faɗa na farko, a Rasul sallallahu alaihi ya ce min Allah ila lahad, kenan duk kowa da kowa ya kamaci ya nemi ilimi.
mataki. To Malam Muhammad Ibrahim, idan na fahimci bayanan naka, shi ilimi gabaki ɗaya bai karkata zuwa waɗanda shekarunsu suka fara tafiya ba, duba da cewa su waɗanda ma shekarun nasu suka fara tafiya, ba dai mutuwa ita ba wai zaɓi take ba.
Tafiya ma. Ba zaɓi ba, kowa za ta iya, amma an fi danganta
Amma misali an fi danganta su da wanda shekarunsu suka fara tafiya, wanda kuma su matasa su ne ƙashin bayan al'umma, wato ginshiki, madogara, mariƙa ta al'umma gabaki ɗaya, wanda idan suka gyaru al'umma ta gyaru, idan suka ɓaci To duba da haka kenan ilimi wajibi ne, dole ne, babu wata hanya da za a iya saɓulewa ko a goce masa a ce sai wasu mutane waɗanda shekarunsu suka tafi.
al'umma ta lalace.
A'a, mafi mahimmanci ma su ne waɗannan matasan. Amma in na fahimci maganganunka, haka abun yake nufi?
E, gaskiya matasa su ne abin wannan. Kaga ko ka yi karatu ma, bayan ka yi graduate ma, ana so ka yi training abu, ka yi self development. Ka
Wato ka samu wani horo.
Ka samu wani horo, wani training. Kawai kar ka zauna kawai ka ta neman ilimi kuma.
Yanda za ka iya dogaro da kanka da sauransu. Na'am.
To yanzu Malam Muhammad, a cikin magana ka in na fahimta, kamar tun daga farko Malam Abdulaziz kaga ya ce bambancin mutum mai ilimi da mara ilimi tun daga tunani da yanayin tsarin su zai bambanta, saboda wanda za ka ga ana koyi da shi, abin shi ma da tsari yake yin shi, bambancin da wanda bai da ilimi. Kuma ga shi matasa yanzu sun yi watsin tsiya, kamar yadda ka ce sun fi alakanta ilimin ga wanda wai shekarun suka ja. Kenan Malam Muhammad, ina fuskanci ka, idan har matasa za su yi ilimi, za a jawo su fuskanci mai ilimi kuma su yi shi, kenan za a samu bambanci da yawa a cikin al'umma. Koko kana ganin akwai wani abu da ya kamata su ƙara keɓanta da shi bayan ilimin da zai ƙara kawo canji a cikin al'umma?
Ni ina son matasa ma ba ilimin, a yi ilimin kuma a yi sana'a gaba ɗaya.
Eh, dama za mu gangara.
Yawwa, dama ta so muke mi musu mi musu shimfiɗar ilimi ne.
An fara da wato Kasancewar shi ne abu wato ainihin mafi muhimmanci.
Amma ilimi shi gaskiya shine mafi mahimmanci, tunda da shi za a fara. Kaga mutumin da ba da ilimi, abu da yawa ma ba za ka iya abun nan.
Haka. To Malam Muhammad Ibrahim, duba da cewa Malama Khadija, mu mun fito daga cikin al'umma ne ta Hausawa.
Ta Hausa, haka.
Al'ummar Hausawa akwai wata aƙida da suke da ita ko wani tunani da suke da shi, kuma har yanzu akwai ragowar wannan tunanin, bai gama mutuwa ba gabaki duk da ana ta yaƙi da shi.
Bai gama mutuwa ba.
Na duba da wato ainihin sau da yawa al'ummar mu tana kallon cewa ilimi ya danganta ne ga ɗa namiji, banda 'ya'ya mata. Wannan abu ne
Yawwa, ka inda nake so, Malam Abdulaziz, bakina yana ta ina ta so in yi wa
Yana ta ƙaiƙayi. To ai dama dan saboda kar mu fuskanci ƙalubale daga gare ki, shi yasa muka kawo wannan. Kuma wato ainihin ita mace tamkar wato ainihin al'umma ce, kamar yadda muka riga muka sani. Duk lokacin da mace ta samu ilimi, To kamar al'umma ce gaba ɗaya ta samu ilimi. Duk lokacin da mata suka lalace, domin su ne masu tarbiyya, al'ummar gabaki ɗaya za ta lalace. Har yanzu al'ummar Malam Bahaushe, Malam Muhammad Ibrahim, suna da wato ainihin wannan tunanin. Wasu daga ciki suna ganin cewa ilimi ya danganci 'ya'ya maza ne, za a kashe ma ɗa namiji ko da nawa ne je ya karatu. Amma 'ya mace ta yi karatu mai yawa, kuma ba ga na addini ba, ba ga na boko ba, duk gabaki ɗaya guda biyu. Ya kake ganin ilimin 'ya'ya mata matasa?
Shi dai a taƙaice, shi ilimi ya shafi kowa da kowa. Ka gani, yanzu Hausa muna da wata fahimtar cewar wai ya mace iliminta gidan mijinta. Ka gani, ko a ce ya mace ko ta yi karatu ma ba za ta iya kaiwa inda ake so ba, kawai za ta katse ta je gidan mijinta, kaza kaza. To ni ina ganin cewar wannan fahimtar ma ya kamata mutane su canza ta. Me yasa? Tunda kaga in muka je muka nemi likita, muka je wajen haifuwa, kaga muna neman ya mace ta haifar da
saboda ta duba ya mace yar uwarta, duba da cewa addini da kuma al'ada duk bai yi wato ainihin daidai da
namiji ya duba ta ba. Ɗaya. Na biyu, an ka zo police, akwai gu za a zo ana so a yi checking ko a dudduba mutum, duba jikin mutum. Kaga an ya zamanto akwai ya mace ta karanta
ita za ta duba ya mace yar uwarta.
Abun nan. Na uku, akwai wani ilimi ma ba wanda zai iya koyartar da shi sai ya mace ta iya koyantar da yar uwarta ya mace. Na huɗu, ita ya mace kanta in ta yi ilimi za ta iya ita ta ilimantar da kanta, al'umma su amfanu da ita, kuma ɗiyan nata an sun taso su ma su amfanu da wannan ilimin nata.
Masha Allah, shi yasa nake so mu yi waiwaye a dan tafiya, Malama Khadija. Duba da cewa shi ilimin, wasu da yawa suna ganin cewa wai sai mace ta fito ta yi aiki ne kawai sannan ilimin ya Sun manta da cewa a rayuwarta ita karan kanta
amfani. Ilimi ya amfani. ilimin zai amfane ta, ya amfani
ya amfanar da mijinta, ya amfanar da 'ya'yanta, ko da
duk wanda zai yi ma mu'amala da ai ba ma 'ya'yanta ba, Malam Abdulaziz, idan har ta ilmantar da 'ya'yanta ma, tunda za su fita su yi mu'amala da mutane, wannan ilimin nata shi yake haskawa a ga 'ya'yan nata sun zama wani abu.
Tarbiyyar da za ta ba su da duk tunda duk ta ƙarƙashin ta ne zai fita. Kenan in na fahimci Malam Muhammad Ibrahim, ilimin 'ya'ya mata abu ne mai matuƙar mahimmanci, kuma yanayi ko mu ce al'ada ta Malam Bahaushe a wannan ɓangaren akwai gyara a cikinta.
Gaskiya mu mun kamata mu canza wannan fahimtar tamu. In ku tuna daga farko na tsatsara uqul, alli huwa hankalilluka sun zo ga aqli mudrik, alli huwa idrak ma'ana sani. Ka gani, kuma sani ilimi, ka gani,
wato cimma wani abu, saurin gano wani abu da sauransu.
Aha. To don haka ilimi gaskiya na ya mace shi iya da matuƙar muhimmanci. Kuma kana gani ya mace akwai fahimta sosai da basira, mu ne ba mu gane ba gaskiya.
A tattare da ita.
Tunda mu maza muna da aqli, muna ce mai aqli sanduqi. Sanduqi ma'ana yani Rufaffen abu ne, sai ya sa information ya yi analysis, ɗaya zai ɗau ɗaya, ɗaya zai ɗau namiji.
wani rufaffen akwati haka.
Amma ya mace 10 za ta iya ɗauka nata, ya zama aqli shabaki, net kenan.
Wato nata babba ne shi.
Abu ɗaya ke za ta iya aiki 10, wa sunan shi, za ta iya aiki 10 a lokaci ɗaya fa ya mace.
Ɗaya.
Ta karɓi fayil ɗin mutum 10, kuma ta san na fulan, na fulan, na fulan, na fulan. Abun da mu maza ba za mu iya yi ba, mu sai dai mu karɓi na ɗaya, in mun ƙare mu mayar masa, in mun ƙare haka, ka gani. Don haka in training human resource suke cewa mata suna da akli, sunan shi da Larabci akli shabaki. Mu kuma namu maza ake ce mai akli sanduki kenan, abu rufaffe ɗaya ke sa yi analysis ya fuddo. Su kuma nasu za su sa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar har 10, kuma za su iya analysis ɗin 10 nan. Sai ka samu ya mace tana fira da abokiyarta kuma tana aikinta.
Wato da taimakon ilimin 'ya'ya mata za a iya kawo sauye-sauye a abubuwa da yawa kenan.
Gaskiya sosai sosai.
Na'am.
Kenan ni fa zan jawo ku, Malam Abdulaziz, ki tunda daga ilimin nan na ga akwai wani wuri da zai ya da ya kawatar da ni dangane da cewa kaga kenan idan na fahimce ka, Malam Muhammad, ana so idan ma macen ta ilimi za a iya barin ta ta fito cikin al'umma ta yi aiki da su domin ta ba da wannan gudunmuwar ilimin nata kenan, ko kuma kana goyon bayan waɗanda za a ce suke dakushewa su ce ta zauna a gida ma bayan ta yi ilimin a killace ta?
Gaskiya a ni na fahimtar ni.
To ina ganin kafin mu ji taka fahimtar, Malam Muhammad Ibrahim, za mu wato ainihin ɗunguma mu ji hutun rabin lokaci, kana sai mu damu ɗora akan inda muka tsaya.
Yawwa, duk masu kallon mu wasu na ta cewa shayin shi zai sayin su na safe zai huce, ba su karasa sha ba. To masu kallon mu, mun ba ku dama, bari mu tafi hutun takaitaccen lokaci kafin mu da mu ji wannan abu da babban bakon mu zai gaya mana dangane da fahimtar shi. To masu kallon mu, ku shakata da wannan.
Sai mun dawo.
Makaranta ai azama, ladabi, biyayya, tarbiyya, ilimi idan ba tarbiyya albarkar shi tana tawaya.
Yan makaranta mai azama, ladabi, biyayya, tarbiyya, ilimi idan ba tarbiyya albarkar shi tana ta waya. Sai mun sa sunan Allah muke ganin dace walla, al'amuran mu gurin Allah muka miƙa su sarai jimla, ka ba mu ilimi ya Allah mai albarka da biyayya. Ƙara salati da aminci kuma kurar masu karamci, salati shi ke limanci, wulaƙantacce yayi yanci, to yaya kuma mai yanci idan ya kama ba sanya. Baitin gaba in mun juyo, salatin alaye su biyo, sahabbai mun saba boyo, da tabi'ai duka mun sanyo, da waliyai goyo goyo ya gangaro har zawiya. Allah saka wa iyayenmu da malamai magabatanmu masu riƙa mana hannunmu su samu hanyar tsirarmu, domin gyaran gobenmu mu bauta Allah da sanayya. Yan makaranta mai azama, ladabi, biyayya, tarbiyya, ilimi idan ba tarbiyya albarkar shi tana ta waya.
To jama'a, barkanmu da dawowa, sannan ku da ci gaba da jimirin kasancewa da shirin Hantsi Leƙa Gidan Kowa wanda yake zuwa muku daga tashar New Africa TV Hausa daga nan birnin Khartoum na ƙasar Sudan.
Sudan.
Kai tsaye za mu dora akan inda muka tsaya kamar yadda muka ɗebo a wato ainihin lokacin da ya wuce kafin tafiyar mu hutun rabin lokaci. Malama Khadija, gare ki.
Ai lautan yana hannuna, ban mance ba. Malam Muhammad, masu kallon mu ga nan fa sun gyara zama domin ji wannan tambayar da na an tayo maka, yadda zaka amsa musu ita ko kuma me naka wannan din a dangane da tambayar. Kamar yadda na ce, gashi dai ka ce mace tana da wannan, don haka misalta mana, ka ce ita iliminta, ko in ce fikirarta, idan ta yi ilimi yaɗuwa yake rassa.
Haka.
To gashi kuma al'umma wasu na ganin ma in ta ilimin a batta gida, a daƙile ta, a riƙe ta, ka a bata dama ta fita ta watsa wannan ilimin cikin al'umma.
Ai da sauƙi ma waɗanda za su riƙe ta a gida, Malama Khadija. Wasu ilimin ne ma tun a karan farko
ba za ma su barta ta yi ba.
To kin ga babban matsalan kenan.
Kwarai da gaske. To yanzu kamar kaga yanzu Malam Muhammad ya riga ya gaya mana cewa ma a batta ta yi ilimin ma yana da muhimmanci. To yanzu ni so nake, Malam Abdulaziz, in jawo ku ga kuma ɓangaren aikin nata. Shin Malam Muhammad, kana ganin a bar macen ta fita ta yi aiki yana da alfanu ga al'umma, domin za ta ba su wannan ɓangare na ilimin nasu, za su amfani da ilimin nata, ko yaya a batta a gidan dai a riƙe ta shi yafi?
To Malam Muhammad, gare ka.
To dai gaskiya a barta a gida ita dai it depends.
Ya danganta.
Ya danganta a kamannin aikin nata. Ka gani yanzu in ani ne nisan sauna yanzu ina da 'yata, ina ce mata Islam. In ka tashi in wani ya zo zai aure ta ya ce ni wallahi zan barta ta yi aiki, kaga ya kyauta.
Fa ni'ima, haka aka fi so.
Amma a nisan ni kaina mai yawanci yani bana ba da yani ƙarfin gwiwar ga wasu, ba duk wani aiki ba, tunda wadda ta karanta likita, kaga medicine kenan, ko wanda ta karanta aikin da ya zamanto is very important, yani muhimmancin si a same ta ta zamanto a cikin al'umma. To wannan kama yayi mutum ko mijinta ne ya haƙura ya barta ta je ta yi wannan aikin, tunda al'umma za su amfanu daga ita. Kuma akwai wasu specializations in za ta iya zama a gida.
Wato akwai wasu fannonin wanda in ta karanta za ta iya fita ta bawa al'umma gudunmawa.
Wasu fannonin, aha.
Idan na fahimce ka, misali yanzu Malam Muhammad, a ita ya mace wadda ta samu ilimi na zamani kuma alhamdulillahi ta samu na addini, yana da kyau kenan irin waɗannan gurabe da muke da kishirwarsu sosai, Malama Khadija, kamar fannin abin da ya shafi likitanci.
Likitanci, fannin kamar masu kaki din.
Za a kai mace asibiti, gashi tana cikin wani yanayi, dole tana buƙatar taimako na gaggawa, a ce ba macen da za ta zo ta duba ta.
Sai namiji.
Abin takaici ne wannan.
Wata ran ma tsaba abin takaicin za ka ga ma ko a maza ne ba ma musulmi ba.
ga al'ummar musulmi. Wani lokacin ba ma musulmi ba.
Musulmi ba.
Wannan abin takaici ne sosai.
ne.
Amma in ya kasance misali a ce ya mace ce yar uwarta za ta duba ta, kaga wannan za a samu wato ainihin sauƙi sosai.
Ya fi Sosai, ya.
Sannan Malama Khadija, akwai kafin mu je ga haihuwa ma, ai Ya mace ko mu ce dan adam gaba ɗaya Allah ya halicce shi ne kuma yana jarabtarsa, kamar yadda Allah ta'ala ya ce ahasiban nasu ay yatraku ay yaqulu amanna hum la
Ƙwarai da gaske.
La yuftanu.
yuftanun. Dole zai kasance akwai rashin lafiya zai iya samunta a kowane lokaci.
Ƙwarai da gaske.
Akwai yanayi na kunya na ya mace, ba lallai ta iya wa likita namiji bayanin wata rashin lafiyar da take damunta a wani guri keɓantacce a jikinta ba, wanda ila a wannan dalilin zai sanya ciwon ya zama chronic, wato ya zama ya yi tsauri, ya yi zafi sosai, duba da cewa ba ta yi bayanin da ya dace ba.
Bayanin. Ƙwarai da gaske. Din yanzu ma a wannan Malam Abdulaziz, a wannan al'umma ta ma ana fuskantar yanzu wa'innan abubuwa, matsaloli.
Irin wannan matsalar. Kenan wannan harka ta ɓangaren abin da ya shafi likitanci, lafiya, yana da mahimmanci a bar ya mace ta je ta yi wannan aiki.
Sosai. Lafiya da ilimantarwa ma ka gani wasu schools a karantarwa, universities, schools da guntun primary, secondary.
Wato karantarwa. Na firamare da sakandare da sauransu.
Akwai wasu kamfaninnika ma mata suke ɗauka aiki ɗan tsadan aikin duna mata ne, ka gani ba wani matsala.
Yanzu misali irin kamfanonuwan da suke yin auduga wanda mata suke amfani da shi, duba da cewa kusan shekara 4 da ya wuce na taɓa karantawa an samu wani kamfani yana wato ainihin fitar da irin wannan auduga ɗin, amma akwai wani sinadari a ciki wanda yake cutar da ya mace, yana kashe mata ƙwayoyin haihuwa ne, wanda ake turo mana su nahiyar Afirka.
To ma eh,
Ina ganin inda a ce muna da ƙwararru a wannan ɓangaren mata, ba yadda za a yi su yadda a samu irin wannan abubuwan.
a ɓangaren ba za a samu ƙwarai da gaske. To kaga Malam Abdulaziz, kamar a nan zan iya ce maka ma kaga wannan karin magana ta Bahaushe na ciwon ya mace na ya mace ne ya shigo.
Na ya mace ne haka.
Sannan kuma ba ma ɓangaren lafiya ba, ni ina ganin Malam Abdulaziz kamar ɓangaren a ce ɓangaren ma ilimin rayuwa da za a ce yau gashi mutum ya karanci education, akwai inda kamar nake ganin ana buƙatar mace yanzu kamar guidance and counseling. Kaga ba ɓangaren lafiya ba ne, amma yau za a wayi gari akwai wani abu da zai same ki, duk tsanani ba za ki iya zuwa ki je ki gaya wa namiji ba ki ce guiding ɗin ki counseling.
Haka. Haka.
Amma in mace ce da Allah ma alaƙa ka ne kai da mijinki ko wani abu, amma in mace ce yar uwarki za a iya samu. Kuma kaga wannan aikin ma zan iya cewa ya kai matakin da yawanci ba 'yan matan ba ne, matan aure ne. Din yanzu wala Allah ni mata aure ce na samu matsala da mijina, in macen tana da aure ita ma take guidance and zan fi jin kuma za ta fuskanta inda na dosa ba kamar to kaga kenan a nan ma kamar ina ganin ɓangaren da aka ce matan auren ma a ba su dama su fito su ba da kuma ilimin su domin al'umma ta amfana da su gaba ɗaya.
Za ta fi fuskantar ki, za ta fi sanin wani irin hanya ya kamata a bi domin magancewa. Wato ɓangarorin suna da yawa. Na'am. Na'am, to a Malam Muhammad Ibrahim, mun ji irin mahimmanci da ilimin ya mace yake da shi matuƙa gaya, da kuma irin wato ainihin gudunmawar da za ta iya bayarwa, amma fa in an ba ta dama a kuma fannoni da gurabe daban-daban. Kai tsaye za mu tsallaka abin da ya shafi sana'a. Sau da yawa za ka ga matasan wasu da suke ko suka samu dama da nasarar shiga cikin makarantu domin yin karatu, to amma za ka samu cewa wato iya karatun kawai suka sa a gaba, duba da cewa rayuwar kuma ta zama kullum ana buƙata, ana fitarwa ne, ana son kuma ya shigo.
Don ko shi a ɓangaren ilimin yanzu ya koma kamar caca ne.
Shi ma ya koma sai ka sa kuɗi dole.
Da aka ilimi a kyauta amma yanzu sai ka sa.
To ya kake gani? Wasu suna ganin cewa ilimi da sana'a baya yiwuwa lokaci guda, amma kai ba mu san menene ra'ayinka ba, me ka shigo mana da shi?
To a taƙaice dai ilimi da sana'a, ko ma mutum ya ilimin ya yi graduate, ina jin kai ya danganta kawai a aikin gwamnati ko kawai aikin ofis.
Ya gama.
Ya kamata ya zamo iya da sana'o'i iyayi daban-daban wanda za su ƙara masa income, ya zamo kuɗinsa iya ƙaruwa.
Haka.
Tunda yanzu kaga akwai vocational training centers wanda zai zamo mutum iya ilimi nashi academic kuma zai je wannan training inda ake koya mutum sana'o'i. Wani zai zamanto kaza, wani zai zamo kafinta, wani zai zamanto wannan sana'o'i daban.
Haka.
Bai ma akwai sana'a ta business wanda zai zamanto iri daban, kasuwanci, sai da sayarwa. Shi dai ya kamata mutum in iya ilimi, bayan iya cikin ilimin ma ya san kan da zai dogara da kansa. Kaga is very important.
Haka.
Ko iya aiki a wani gu, a wata masana'anta ko wannan, to hakan ma ya zamo iya da wata sana'ar da zai dogara da ita.
Na'am, kenan idan a matsayina na matashi ina jami'a ina karatu ko ina kwaleji, bai kamata a ce na dogara karankatakaf akan mahaifina ko mahaifiyata ko wani ɗan uwana. A ni ma ya kamata kenan ne na hoɓɓasa ɗin wajen ganin cewa na dogara da kaina da ko da wata ƴar ƙaramar sana'a ce.
Yawwa, ka kawo tallafi ba.
Gaskiya mayawanci ni na fi fifita mutumin da zai yi karatu, iya karatu, iya sana'ar kansa, iya rage ma'aifansa ko kuma babansa nauyinsa. Tunda ka gani wani abun zai iya biya, amma ya zamo kana sana'a za ka samu income ka biya wasu abubuwa ɗin kaɗan kaɗan, wasu kayayyaki haka.
Haka.
Kaga to ina fifita cewar in kana karatu kana sana'ar yafi wanda zai ke karatu kawai ba sana'a ba.
Shi karatun kawai yake keɓanta da shi.
To baka ganin shi karatun zai wato ainihin samu tangarɗa idan aka ce za a haɗa shi da sana'a ɗin?
Akwai wasu suna da wannan fahimtar cewar karatu zai samu tangarɗa, amma duk mu da muka yi karatu muna karatu muna sana'a muka yi karatu.
Na'am. To kai tsaye wani irin hanyoyi ne, misali a matsayina na matashi kuma wanda yake karatu, wani irin hanyoyi zan bi domin na ga na samu na ɗan yi sana'ar kuma ba tare da ta cutar da karatun da nake yi ba?
Kaga yanzu yawa sana'ar teaching, wasu yawa private schools yawanci suna neman teachers wanda za su yi assessing insu, yawa yani assistant teachers. Wannan kaga ba kuɗi za su baka da yawa ba, amma za su baka wanda zai ɗan tallafa ma ga iliminka.
Ƙwarai da gaske.
Na ɗaya. Na biyu, akwai wasu sana'u haka yani bayan ka zo daga karatu za ka iya zuwa ka yi su. Kuma akwai free job ko free laboring, aikin da zai zamanto aikin ka ne kai sana'ar ka ce za ka kasa ka tsare.
Wato ko wani aikin hannu.
Zai zama kai kaɗai ne, ba wai wani ne yake saman ka ba da yake
Aha, ka sayar ka saida, ka sayar ka saya, haka kawai ana wannan.
Wato a samu ko wani aikin hannu ko kuma a'a wani siye da kuma siyarwa.
Duk dai business ɗin da zai kawo kuɗi za ka iya yin sa.
To Malam Muhammad, wannan abubuwan na cewa namiji zai iya tallafa ya keɓanta namiji ne ko ita ma ya mace? Ka san ni Malam Abdulaziz ban sa ana tsare mu daga baya.
Yayi.
Don masu kallo ma suna ta nuna maka yatsa cewa
Ya ga Malam Muhammad a tare da su.
To saboda ita ma mace za ta iya tana karatu tana wani sana'o'in ko wani abu da za ta taimaki kanta, ta taimaki ma mahaifanta.
Gaskiya ne, ko za ta zauna haka ne
Eh, ko kuma ta zauna haka tana ganin ita mace ce, bari a yi min komai kawai.
Ita Ya mace za ta iya kawar teaching, ita ma za ta iya yi, amma kuma wani business wanda ya zamanto zai ɗau tsawon lokaci, gaskiya ya mace ba kasafai ba za ta iya wannan aikin.
Kenan ita akwai sana'o'in da ta keɓanta da irinsa za ta yi.
Aha, yawa abun yin da hannu haka, hand making, make abubuwan da za a yi da hannu, aiwa sana'a da wuya haka.
Wato abubuwan da ake haɗa su da hannu. To a Malam Muhammad Ibrahim, a duba da cewa ita mace kusan ta fi ɗa namiji lokaci mai yawa, tunda in ta je makaranta ta dawo kila tana gida, ƙwarai kuwa.
Ta fi lokaci ne, Malam Anya kuwa?
Tunda in ta je makaranta gida za ta dawo kai tsaye. Shi ko namiji kila a hanyar tafiya makaranta in zai tafi ƙarfe 10 ne, tun 9 zai tafi, saboda zai biya ta gu kaza, zai biya ta gu kaza. Idan ya dawo ma akwai biye-biyen da zai yi. Ina ganin wato Malam Muhammad, irin sana'o'in nan na gida, Malama Khadija, kamar yadda muka ambata a baya, irin su gulli, su wasu alewan madara, su fulawa, lalle irin na hannu da sauransu, ina ganin duk suna ba da ma'ana a irin wannan al'amari.
Ai gaskiya mace jaruma ce. Ƙwarai da gaske.
Amma idan suka tsara lokaci, Malam Muhammad, misali lokaci kaza zan yi kaza, lokaci kaza zan yi kaza, baka ganin wannan zai taimaka matuƙa wajen kawo ci gaba da kuma fitar abubuwan ba tare da matsala ba?
Gaskiya in suka tsara lokacin su, ka san na gaya ma kan yanzu mun ce mata su suna da very good intelligence, kuma suna da wa ake ce za su iya abu da gaugawa. Don haka shine nake ganin su kawai in suka tsara lokacin su komai za su iya yi.
Haka, wato abun in dai sun tsara komai ba abun da zai gagara.
Ba abin da zai gagara.
Gaskiya.
Kuma kaga kenan al'umma za ta bari in ƙara fasa musu kai, Malam Abdulaziz, tunda an ce 'ya'ya mata 'yan baiwa ne ko inda za su tsara lokacin, kaga al'umma kenan za ta amfana da abubuwa da dama ta ɓangaren su.
Gaskiya ne. Masha Allah. To ina ganin kafin ki farfasa musu kan nasu, bari mu je mu ƙara koma hutu, kana sai mu damu ɗora kan inda muka tsaya.
Eh, to masu kallon mu, a yau kaga mata dinda zuwa bakin talabijin. To Malam Abdulaziz, lokaci fa hararan mu yake ta yi.
Eh, lokaci yana ta hararar mu. Bari mu wato ainihin bawa babban bakon namu dama ta ƙarshe. Wani irin kira kake da shi ga 'yan uwa matasa baki ɗaya da mata da maza domin yin karatu da kuma sana'a, kada a bar ko ɗaya a ƙasa?
Gaskiya ina kira ga duk matasa gaba ɗaya na Afirka su abin nan su tashi tsaye kuma su nemi sana'a. Bayan sun ƙare, ko mutum iya karatu ma yake sana'a, kuma mutum bayan ya ƙare karatun ma Iya wani aiki a wani gu, kai ya dogara ga aikin gwamnati, ya zamo iya da sana'o'in da zai dogaro da su, don zai iya ya taimaka kuma ya increasing in income in shi. Kuma ina kiran mata da maza, kar a ce na abun nan na
Kaga Malam Muhammad ya tsorata da gargaɗin mu kenan.
A nemi ilimi da sana'a, a tallafa kai kuma a tallafa Uwa da iyaye.
Gaskiya ne. yan uwa da iyaye. Ka san wani zai ta samun kuɗin, amma shi kaɗai sai ya manta da iyaye.
Ai shi kadai zai
Ko a manta da abokin zama ba.
To masha Allah, Malam Muhammad Ibrahim, godiya mai yawa da kuma fatan Allah mai da kai gida lafiya, ya kuma sa idan muka sake kawo wata takardar gayyata za a kuma amsawa. Jama'a masu kallon mu, kun dai da wannan shiri na ya kwararo ya taho, a inda muka tattauna tare da Malam Muhammad Ibrahim daga nan ƙasar Sudan. Kun ji kuma yadda muka tattauna akan ba maraya sai rago da kuma mahimmancin ilimi da sana'a ga 'yan uwa matasa.
Daga matan har mazan.
To masha Allah, a madadin ni Abdulaziz Rabiu Jikan Liman da kuma yar uwa abokiyar aiki da muka jagoranci shirin, muke muku fatan alkhairi.
Khadija Mustapha Hussein
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Za mu je kana mu dawo domin karanta labarai na wato ainihin wannan mako. Sai wani lokacin.
Matasa, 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 iye. Arewawa kun zarce gasa, zaman kashe wando ba halal ba, iye. Samari, ina kiran samari, iye. Zaman banza ba fa'ida ba, iye. Samari, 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 iye. Samari, samari, samari. Da sunan Allah bai kashewa, Allah mai yarda so, Allah san bai gaza ba. Arewawa kun zarce gaba, a kun zarce wasa, a ba kan bama ba. Ƙasar Hausa a mun kece raini, mun zarce gasa, a ba ribata ba. Mu muke noma gyaɗa tun a baya, a salsala ta azurta ƙasa babu zamba. Mu muke noman riɗi da kaɗa, audugar tufafi ba wai alfahar ba. Samari nahiyar arewa, ina kira zaman banza bai kyau da mu ba. Samari, ina kiran samari, iye. Zaman banza ba fa'ida ba, iye. Tun kafin zauko da turawa, muna da sana'a da karatu ba ƙahar ba. Muna da karatunmu na allo, muna da rubutu na ajami ba fahar ba.
To jama'a, barkanmu da dawowa, sannan ku da ci gaba da kasancewa tare da mu. Yanzu kuma lokaci yayi da zamu ji manyan labarai na wato ainihin nahiyar Afirka, wanda ni din dai Abdulaziz Rabiu tare da yar abokiyar aiki za mu gabatar muku.
Khadija Mustapha Hussein
A karan farko, har yanzu dai kisan da 'yan ta'adda suka yi a garin Bango shine babban abin tattaunawa a jaridun ƙasar ta Burkina Faso.
Muku wata ƙasar Benin, hirar kai tsaye da rediyon Faransa ta yi ga shugaba Talon ya jawo kace na ce a ƙasar ta Benin.
Wajabta lasisi ga matuƙa babura a ƙasar Togo yana ci gaba da yamutsa hazo a ƙasar ta Togo.
To ni kuma ta ƙasar Ghana, kallo ya koma sama yayin da aka danka mukullan gida ga wanda ya lashe gasar Graphics Vakacom.
Ana ci gaba da gabatar da bikin binne waɗanda suka mutu sakamakon girgizar ƙasa basunan a ƙasar Kamaru. Wannan shine ƙarshen labarin namu. Ku ci gaba da kasancewa da tashar New Africa TV Hausa domin faɗakarwa, ilmantarwa da kuma
nishaɗantarwa.
Mu kasance tare da ku a wani lokacin in Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum
wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Bisalam.